Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Dabaibayi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda barista ya kalli sashin da Mom Hajar take, a hankali ya taka zuwa inda take. Za ki iya bin mu ko hankalinki ya fi kwanciya a nan? Girgiza kai ta yi gami da ɗaga kai tana kallon nurse. Sister, please taimaka min da hijabi na a ciki. Kai ta ɗaga ta shiga wata ƙofa da ke falon. Riƙe da ita barista ya zauna a baya. Ya kwanto da kanta saman ƙirjin shi, zuciyarsa cike da tunani. Dalilin matar tasa na yin hakan. Yayin da Gwaggo ke gaba rungume da ƙawarta kamar yacce ta ce. Bello kuma na driving, hankalin shi baki ɗaya na ga kwaltar. Yana juya steering wheel cike da ƙwarewa. Hannun Ammi cikin na Momin Sam da ke bacci sanadiyyar allurar da aka yi mata. Anwar ne ya ja hannun Hashim suka fita daga ɗakin. Ya dai, ragowar mutuwa? Hashim ya furta cike da tsokana. ‘Yar ƙaramar dariya ya yi, ban son wulaƙanci mijin Fatmango. Ya ƙarashe gami da kanne masa ido ɗaya, naushin wasa ya kai masa. Ya kauce yana faɗin, wallahi kar ka kuma zagar min mata, ko mu hana ka zaman garin nan. Hannu ya haɗa gu ɗaya, a yi min afuwa masu gari. Za mu je mu taho da baƙinmu na Nijar. Da motar Hashim suka tafi, ba su tsaya ko'ina ba sai gaban gidan Sanata Tasi'u. Sai da aka yi musu iso suka ƙarasa ciki, cikin tangamemen falon inda Alhaji Tasi'u yake ba su. Ba su wani jima ba suka fito, biye da su wata baƙar jeep ce, inda bayan sun fara tafiya suka saɓa hanya. Daga can kuma SS office a wata tinted mota aka sako Hajiya Maryam da ɗanta Halim. Aka nufo gidan gwamnati da su. Ta wutsiyar ido take kallon ta don ta kula tun da su Ammi suka tafi take wani sukuku. Ko suna hira ba ta jefo baki kamar yadda takan yi lokaci zuwa lokaci. Bakin gadonta Munu ta zauna gami da ɗan jijjiga ƙafarta, idonta da ke a lumshe ta buɗe suka sauka saman na Munu. Tashi mu yi wata magana. Munu ta ce, kai ta gyaɗa mata tare da jingina bayanta jikin bango bayan ta sa pillow support. Ta saka pillow for support. Sam, ina so ki faɗa min gaskiya duk tambayar da zan yi miki, please. Sai da ta sauke numfashi ta ce, ina jin ki. Za ki iya faɗa min what going on between ke da Bros B? Baki ta buɗe ta katse ta. Trust, I want the truth. Munu, it's kind of weird. I don't know how to put it into word. Dariya ta ƙasa-ƙasa, ki faɗa min Sam, zan fahimta. I saw the chemistry between the two you. Da gaske? Ta ce in worry voice. Nice for all. I know yana yawan kallon ki a sace, that is tun lokacin da muka koma gidansu. Ga yawan yi miki faɗa wanda ni a fahimtata yana so yake jin maganarki ko da kuwa cikin kuka ne. Fuska ta yamutse, ke Mono, ba novels kike karantawa ba. All the signals. Okay, ke a tunaninki abin da nake karantawa all na wash? To tsaya ki ji. Duk abin da ƙwaƙwalwata ta ƙirƙira used to happen in real life. Ta yi making sound, ba ki yarda ba kenan, shi kenan, yanzu dai I need my answer. Gyara zaman Sam ta haɗi da crossing leg, nan ta zayyane mata tun first kiss ɗinsa har abin da ya faru ranar da suka zo yi musu sallama. Mono, wallahi forcing ɗina yake. Abin na ta damuna, kin san yadda nake? A bar dai maganar a zuciyata. And I'm also scared to say it out, especially to Ammi. Dan Allah ki taimaka min Mono. Ta ƙarashe cikin kuka. Ya isa, it's okay. Ta sa hannu ta goge mata hawaye tare da rungume ta, tunani ya cika kanta. Zuciyarta na bata lallai akwai dai wata a ƙasa. Don a yacce take ganin Ammi bayan kama su cikin intimacy will never let go of it cikin sauƙi. Dole akwai wata a ƙasa. Da wannan tunanin bacci ya sace su. Kasancewar su duka ba sallah suke ba. They are on period. Tun bayan da suka isa gidan aka ba wa Ammi banɗaki ta wanke Mom Hajar tas.
Har da bebin ma, duk da cewar har kawo wannan lokaci tana zub da hawaye, haka an yi an yi ta furta abin da ke zuciyarta ta ƙi. Ƙarshe ma she insisted on lallai idan an zauna maganar da ta rasu za ta faɗa, idan kuma an takura ta za ta fasa maganar, kuma she is going to live. Hakan ya sa aka bar yi mata maganar tun bare da suka samu ta shayar da baby Tima, wato Fatima Zahra. Kamar yadda barista ya raɗa mata suna. Sallamarsa ce ta ja hankalin Bello da ke hira da Ammi. Tsam ya miƙe ya faɗa kan ƙirjinsa, a tare suka saki wani silent kuka. Bros B, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ɗago kai ya yi gami da dafa kafaɗar shi ya ce, yanzun kam da na gan ka, na tabbatar da lafiya nake. Tun bayan da ka tafi na kasance cikin fargaba da ɗumauta. Yanzun kam ba zan yarda ka kuma yin nesa da ni ba. Ƙafata ƙafarka. Ya kuma rungume shi don dukan bayan shi Anwar ya yi. Ni ma ba zan kuma yarda na bar ka cikin garin nan da ke dabaibaye da abubuwan al'ajabi ba, ɗan uwana. Knocking aka yi bisa door, inda mai girma gwamna ya ba da umarnin a shigo. PA ɗin gwamna ne, ya aka yi, Rabi'u? Sai da ya sara cike da girmamawa ya ce, "Sir, DSS Bashar ya ce a sanar maka da zuwansa." "Let him in," cewar Jamilu Mai Nasara. Ya juya idonsa a lumshe ba tare da ya furta uffam ga mutan falon da ke taɓa hira kaɗan-kaɗan cike da alhini ba. Ƙarar ƙarafunan da ke riƙe da hannu da ƙafar Halim ne ya ja hankulansu kan masu shigowar. Sai da suka shigo falon sosai Ammi ta miƙe tsaye. Sai dai kafin ta samu damar furta wata kalma, muryar Kawu Kabiru ta daki kunnen Gwaggo, ita ma dai miƙewar ta yi, lokaci ɗaya hawaye ya yanke mata. Nan kuma isowar Umma Salamatu ta kuma saka falon a wani yanayi. Yayin da take Hajiya Maryam ta hau zantuttuka masu kama da sambatu, cewar lallai sai an fitar da Umma Salamatu daga falon. Fir ta rikice musu tamkar sabuwar taɓi, har sai da kyautar lafiyayyen mari daga hannun mai girma gwamna ya sauka a kuncinta kafin a samu weather ɗin ɗakin ta daidaita. Nuna kanta ta yi da yatsa, cikin zare idanu take faɗin, "Ni? Ni ka mara, Jamilu?" Dariya ya ɗan yi mai sauti, "Ƙwarai Maryam, yau sunana Jamilu. To alhamdulillah, tunda ke kanki kin san ta faru ta kuma ƙare. A yau ina so ki sani, duk wanda ya jira ganin bacci na to kuwa zai rasa nashi. Maryam, kin sha ni na warke. Ina so da bakinki a gaban kafatanin mutanen falon nan, or let me say family, ki faɗi gaskiyar yadda al'amarin aure ya ƙullu tsakanina da ke. Bayan ‘yar uwarki Mariya da na nema." Kallon kallo aka koma yi. Cikin sauti mai cike da ɗimbin mamaki Gwaggo ta ce, "Me kake shirin cewa, ranka ya daɗe?" Kai ya gyaɗa idonsa saman fuskar Hajiya Maryam da yake jin tsanarta fiye da tunani, ya ce, "Kar ki bari na fusata, don al'amarin ba zai taɓa yin kyau ba." Ɗit ɗit ƙarar na'urar da ke nuna fitar numfashin Hajiya Mariya ta karaɗe kunnuwansu. "Ta farka," shi ne abin da wata nurse da ke kula da lafiyarta ta furta cikin farin ciki. Cikin su rasa mai bawa wani hanya aka yi, Ammi da ke gaba turus sai da ta shiga. Da ƙyar ta iya jan ƙafa zuwa gaban gadon cikin zubar hawaye, yayin da ta toshe bakinta da hannu. Cikin murya mai fitar da iska ta marasa lafiya ta ce, "Yaya, Yaya Hajjo." Ta miƙa mata hannu, saurin kamawa Ammi ta yi gami da jinjina kai, "Ni ce, ni ce Mari." Smiling Hajiya Mariya ta daidai take bin su da ido, kan fuskar Jamilu Mai Nasara ta tsaya, ta lumshe ido ta buɗe cikin ƙoƙarin tashi. "Tsaya na taimaka miki, jikinki ba ƙarfi sosai." Cewar nurse bayan ta gyara mata fulo a bayanta ta yadda za ta fi jin daɗin zama. Murmushi ta mayar mata. Kan ta waiwaya ta kalli ‘yar uwar tata ta ce, "Tun bayan da labarin rasuwar daɗin Sam ya riske ni, nake mafarkin yaro mai irin fuskarki yana ba wa mami na kulawa, Yaya Hajjo. Sai dai mafarkina na jiya daban ne da sauran. Shin da gaske ne Mai Nasara ya sa an ƙwato ni? Ya ceto ni daga azabar da Yaya Maryam ke gana min na tsayin lokacin da Allah kaɗai ya san yawansu? Yaya Hajjo, kin taɓa jin labarin da mutum ke yi wa kansa fatan mutuwa? To na yi wa kaina, har wani lokacin nakan nemi kauce hanya. Tsayin wannan lokacin na kasance cikin wani cage da ko cikin dabbobi mafi ƙasƙanci ake ajiyewa a ciki. Ba sallah ba wanka, sai bayan wata take bani sutura na sauya.
Abinci sau ɗaya a rana. Bayan gida ina yin sa ne cikin ledar da aka kawo min abinci. Ina shan ruwa sau biyu a rana. Ba ni da abin rufa. Cikin kowane yanayi da ake ciki haka nake kwana, ga sauro da ke addabata. Kin san me nake ce mata tun ina kwana ɗaya a wurinta? Amma Ammi ta girgiza kai. Ina ce mata ne, Yaya Maryam, ki taimake ni ki kashe ni. Idan ba za ki iya ba, ki ba wa yaranki su ƙarasa ni ko ki ba ni guba na sha. Ta ƙarashe cikin hawaye. Ammi ma cikin zubar hawaye ta ce, ya isa haka Mari. Duk ba mafarki kike yi ba, tabbas Mai Nasara ya ceto ki daga hannun makirar can. And he stand to get justice for you. Ki bar zubar da hawaye, kada kanki ya ciwo. Yaya Hajjo, already na nakasa. Dan ba zan iya buɗe idona duka ba saboda haske. I'm used to duhu. Hannu ta ɗaga sama, Allah na gode maka da ka dawo da ni cikin dangina. Gyaɗa kai Ammi ta yi, fuskar ta maƙale da murmushi, ta ce, Mari, ki kwanta haka. Idan kika huta zuwa anjima sai mu yi magana. Ido ta lumshe gami da jinjina kai ta ce, I'm thirsty. Ruwa Ammi ta buɗe ta tsiyaya mata cikin cup. Ta ɗago kanta ta bata, a hankali ta ce, Yaya Hajjo, yanzu shi kenan Gwaggo Ramatu ta yi sanadiyyar ba zan kuma ganin Daddyn Sam ba? Wace ce Gwaggo Ramatu, Ammi? Cewar Anwar. Numfasawa ta yi tare da faɗin, kishiyar babarmu ce kuma mahaifiyar Maryam. Amma ita ɗin ai ta jima da rasuwa ko Daddy? Cewar Rayya. Ta rasu ne a hatsarin mota daga Jos Adamawa zuwa Jos, wanda Maryam ce ta haddasa hakan. Daddy? Kai ya ɗaga. At that time ba ki da lafiya Rayya, ba za ki sani ba. Amma mahaifiyarki ta jima tana cutar da rayuwata har da ma taki. Ku je ku shigo min da ita. Ya ce idonsa saman na securities da ke tsaye a bakin ƙofa. Ita ke gaba, Halim a baya, suka shigo kai a ƙasa. Zama suka yi can gefe ɗaya. Bayan securities ɗin sun fita ne ya waiwayo gami da zama saman kujerar da ke tsakar ɗakin. Ya crossing legs, ina so ku kaɗe kunnenku da kyau don jin yacce labarina zai faru. Tafe nake cikin garin Bichi da ke jihar Kano. Sai sauri nake na isa tashar jirgi don tsaida masoyiyata da mahaifanta da za su bar garin zuwa asalin garin mahaifinsu. Duk wanda ya kalle ni sai ya kuma kallo na, ba don komai ba sai don tsabagen dattin da na yi. Marabata da mahaukaci sabon taɓi ƙalilanci. Don dawowata daga kudu kenan na tarar da labarin tafiyarsu. Ranar sai da na karaɗe cikin jirgin nan tsaf, babu ko ƙurarsu. Nan na zauna cike da takaici har kusan awa 3 sa'annan na koma gida, sai dai kafin na wuce gidan sai da na tattambaya maƙota ko akwai wanda ya san inda za su. Da ƙyar na samu wata ta shaida min Maiduguri suka koma, inda yake asalin garin mahaifinsu. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na shirya tafiya Maiduguri bayan shan artabu da na yi da mahaifana. A cewarsu, tunda har kuka bar garin, to kuwa lallai mahaifinku ba zai taɓa yarda na zama sirikin shi ba. Haka suka hana ni zuwa, da na dage ma sai mahaifina ya ce idan har na je ba da yawun shi ba. Jin magana irin na yaran da ya sa na haƙura. Har bayan kusan shekaru 6 a lokacin. Na gama makaranta har ina aiki, a gefe guda kuma ina siyasa. Na hau jirgi zuwa Maiduguri. Ban sha wahala wajen neman gidan ba kasancewar kakanku da yake sananne. Ina isa na tarar da an yi rasuwa a gidan, haka na zauna ba tare da na shaida wa mahaifinku dalilin zuwana ba. Da ya tuntuɓe ni ma sai cewa na yi ai na zo wani aiki ne. Bayan sati 2 na lura cewa a duk sanda na shiga gidan don gaisawa da mahaifinku ba na jin ko motsin Mariya, sai Gwaggo Ramatu da Maryam kaɗai. Hakan ya sa na yi making up mind ɗina na yi masa magana. Buɗar bakinsa sai ya ce ai watan da ya gabata aka ɗaura auren Mariya, yanzun haka tana Kano. Kula da ruɗewar da na yi ya sa ya dinga ban baki. Kwana 3 bayan nan na shirya komawa gida. Ana gobe zan tafi, ina zaune a ɗakin da aka sauke ni na jiyo hayaniya daga cikin gida. Shiga na yi don jiyo ihu, da isata na tarar da mahaifinku kwance rai ya yi halin shi, ga kuma mata na tofa albarkacin bakinsu. A lokacin nake jin labarin wai Maryam ta haifo shege kusan shekaru 2 kenan, a ranar kuma suka samu saɓani Da marigayiyar yaron shi ne ta tona mata asiri a gidansu, har ma ta kawo yaron ta ba ta. Wannan ne asalin yadda labarin ya faro. Mahaifinku na da kwana 40 cikin ƙasa, kakanku ya nemi tayina kan na rufa musu asiri, na auri Maryam na tafi da ita. A tunanina hakan kaɗai ne zai sa a bar yaɗa wa danginku magana, ya sa na amince. Muka komo Bichi tare, inda na yi wa mahaifana ƙaryar bazawara ce na auro ta. Da farko sun nuna sam ba sa son ta, daga baya kuma suka aminta bayan shige da fice da Maryam ta yi, ita da mahaifiyarta. Idan ba zan manta ba, na sha kama Maryam tana zuba mana magani a abinci ko tana binne abu, har ta kai Maryam idan muka yi kwanciyar aure sai ta lakaci abin da na zubar ta zuba cikin ƙaramar kwantena. Duk don mu zauna lafiya ban taɓa tambayar ta dalilin hakan ba, don zuciyata na bani ba za ta taɓa cutar da ni ba. Maryam ta fito da sabbin ɗabi'u na raini da kuma kalaman ƙasƙanci ga mahaifana. Abin takaici kuma ba na iya mata faɗa. Bare to masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.